بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake haɗa mu a halka na bakwai karatunmu mai taken Silsilatul Anwar min Kalimatil Ma'sumin alaihi salam. A wannan zama na bakwai muna ɗauke da hadisu sadiqi, hadisi na Imam Jafar Sadiq salamullahi alaihi, wanda wannan hadisi Sultanul Muhaddisin a Sikatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi ya zo da shi a cikin Kafi a Sharif, a babu zulmatil qalb, a babe na duhun zuciya. Ruwayan kamar haka daga Muhammad dan Yahaya, an Ahmad bin Muhammad, an Ali bin Faddalin, an Ali bin Uqba, an Amrin, an Abi Abdullah alaihi salam. Qala lana zata yawmin, ya Amru yake cewa Imamu Jafaru Sadiq alaihi salam ya ce muna a wani ini, tajidu rajula, kana iya samun mutum, la ya khati'u bilamin wala wawin. Wannan mutum saboda salladuwansa a lugar Larabci, saboda gogewansa a nahawu da sarf, ya san ƙa'idojin balaga, baya yin kuskure da lamun ko wawun. Khatiban misqan, za ka iya samun wannan mutum khatibi ne gogagge ƙwararre, amma fa wala qalbuhu ashaddu zulmatan min al-layl al-muzlim, sai ka tarar da zuciyansa ta fi dare duhu. Ga ya sallado akan lugha, ya goge akan mimbari, har baya kuskure da lamun bale wawun, gogagge ne ƙwararre a huɗu ba, amma Imam ya ce sai ka tarar da zuciyansa ta fi dare duhu. Wata jido rajula, ya ce kana samun mutum, la yastati'u an yu'abbira amma fi qalbihi, wannan mutum baya iya faɗin abin da ke zuciyansa bilisanihi, da harshensa. Ma'ana abin da ke cikin zuciyansa in ya so ya faɗa a harshe ba zai iya ba. Amma wa qalbuhu yazharu, zuciyansa tana haske, kama yazharu misbah, kamar irin yadda hitila take haskawa. Izan hasken zuciya ba ya danganta ba ne ko yana da alaƙa daga zamowar mutum khatibi ko salladuwar mutum akan luga, yadda zaka je yana ƙalƙala da idigami, ba nan maganan yake ba. Ana iya samun wani mutum, inji Imam, wanda bai ma iya faɗin abin da ke cikin zuciyarsa da harshensa, amma zuciyarsa tana haskawa kamar fitila. A janibi ɗaya za ka samu mutumin da ke ƙwararre a luga, wanda baya kuskure da lamun ko wawun, gogagge akan mimbari, wanda yake haɗibi ne ƙwararre, amma zuciyarsa baƙi ƙirin take. Wannan ruwayan yana nuna muna cewa duhun zuciya ba shi ne abin da ke nuna cewa idan mutum ya ƙware da huɗu ba ko zan gogagge ya sallado akan lugar Larabci, wannan mutum shi kenan zuciyarsa tas take. A'a, ba nan maganan yake ba. Shine ana iya samun aksin haka ga wanda bai iya faɗi abin da ke zuciyarsa, amma kuma zuciyarsa tana haskawa kamar fitila. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.